Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Elhaj, kashi na 27. Da sauri ta bulle ƙofar ɗakin ta, madubi ta buɗe ta shiga ɗakin da ta ajiye matar. A kwance ta same ta a ƙasa mai mai numfashi sai numfashi take a wahale. Yau kwana 4 kenan ba abin da aka kawo mata. Ruwa kawai take sha, shi ɗin matin tana da ƙarfin jin jiki. Zuwa da sha ruwan har ƙarfin ta ya ƙare. Kullum mata leda da ta sa gurasar a ciki ta yi. Jikinta na rawa ta buɗe leda ta shiga cin gurasar. Wani na zubowa kawai sai ta fashe da kuka mara sauti. Zarar idon mamma ce cikin tashin hankali sosai. Dan tun da ta ajiye ta nan bata taɓa kuka ba don ba ta da hankalin da za ta yi kuka. Amma kuma sai gashi tana kuka. Kafar da ta sa ta daki kafar matar da ƙarfi sai da ta saki wani wahalallen kara. Ɗago manyan idon ta ce da suka ƙara girma ta zuba wa mamma. Cikin kuka ta ce, "Sa'adatu, menene kika ajiye na nan gurin?" Da ba ƙaramin tsoro mamma ta ji ba na sunanta da ta kira. Amma sai ta yi murmushi ta ce, "Hun Amina kenan. Kin dawo hayyacin ki ashe. To ba damuwa, kar ki farin ciki da haka, kin kusa mutuwa na huta." Murmushin ta kai ce Amina ce ta ce, "Sa'adatu, kina tunanin zaki mun abin da baya cikin kaddara ta? Yaushe kika zama mai bakar zuciya haka?" Dariya ta shiga yi mara daɗin sauti don kana jin yadda take dariya abin sai ya baka tsoro. Kasancewar ba wani hasken imani a fuskarta. Daga bango ta yi cikin dariya ta ce, "Amina 'yan lelen malam, kin ɗauka cewa dama tun da ina son ki ne? To bari ki ji, dama tun na tsane ki. Ko dan yadda kika fi ni kyau da kuma samari. Sai kuma Alhaji Hassan ya zo ya aure ki. Ba da ke ya dace ba san ni ce wacce tafi dacewa ta aure shi." Wani murmushi ta yi cikin nuna isa ta ce, "Ya kiya ga, amma yanzu tsawon shekaru 30 kina ƙarƙashin iko na. A madadin ki gode min ma da na barki da ranki, shine zaki fara kawo min iskancin banza ko?" Shiru Amina ce tana share hawayenta na ta ɗaga hannu sama tana addu'a. Da ba a ji sai hawaye masu ɗumi da ke bin fuskarta. Ta jima tana yi sannan ta sauke hannunta kallon mamma ce da ke tsaye tana kallon ta. Cikin kuka ta ce, "Yaro na." Ya sana fuska mamma ce ta ce, "Yana nan kalau fa. Matarsa biyu, yanzu ɗayar ma shekaran jiya ta tare. Amma kar ki damu da shi, ina kula da shi sosai. Kuma ki sani na kusa gama da baban shi ma. Don kwanciya zan yi da shi, kin dai gane ko?" Cikin rawar jiki Amina ta miƙe tana kuka ta nufo gurin mamma. Amma da yake muguwa ce sai ta fice da sauri ta rufe ƙofar ɗakin tana dariyar mugunta. A hankali na shiga buɗe ido na jin yadda ake taɓa fuskata. Ta na buɗe ido na akan fuskarsa, shiru na ina kallon shi. Sai kuma abin da ya faru ya damu. Da sauri na janyo bargo na rufe fuskata ina sakin kuka. Murmushi Alhaji ya koma banɗaki, ruwan zafi ya haɗa mata domin ya ƙara taimaka mata ta yi wanka. Domin idan ya san idan ya biye mata haka za ta yi ta rigima tana zubo mai zance. Bargon ya ja duka ya ajiye a gefe, ai na saki yin kuka. Ina cewa, "Haba ya Ustaz, me haka? Babu kyau abin da kake yi wallahi." Murmushi kawai ya shi fa yanzu ma kawai kallon yarinyar ne yake. Amma soyayyarta da ƙaunarta ne ma take yi ta zauta shi. Shi ya kai na har ban ɗakin. Ko da na gama wanka na fito ban gan shi a ɗakin ba. Ni na gyara gadon, na ɗauki kayana. Na ɗauki kayana na gyara su. Fitowa ne ina tafiya a hankali. Har na shiga ɓangare na ban haɗu da kowa ba. Riga na saka mara nauyi ne sallah, sai da ni a zakar ɗina sannan na shiga kicin. Duk da ina jin bacci haka na daure ne mishi kunun gyaɗa da ƙosai. A kan dani na ajiye mishi na kwanta kan kujerar falon. Ai kuwa sai bacci ya kwashe ni. Wajen 9 ya shigo, kallon ta yayi yadda take bacci akan kujera da a takure. Murmushi ya saki ya sunkuya ya ɗauke ta ya nufi ɗaki da ita. Ajiye ta a kan gadon ya cire mata hijab ɗin a hankali yadda ba za ta tashi ba. Sannan ya mata addu'a har zai fita ya dawo kunna mata AC. Sosai ta abincin da ta yi mishi sai gyaɗa kai yake. Ya manta rabon da ya yi breakfast da irin wannan abincin tun yana zuwa gidan malam ya mishi WKN shine yake ci gurin Hajiya. Sai da ya kusa cinyewa tuna ita fa ba lalle ta ci ba.
Kallon jarkar rubutun da ta ajiye kan dining yake, wata zuciyar na ce masa ya ɗauka ya zubar kawai. Linshe idon sa yana da kawai ɗauka ya sha sosai sannan ya fita. Ɓangaren Saudar ya je, a kwance ya same ta tana chatting. Sun ɗan taɓa hira kaɗan sannan ya fita. Mai shi da kallo tai tana jin kamar ta sako shi dan haushi. Elad kuwa da kansa ya ja motar sai gidan malam. A cikin gidan ya fakin din motar ya fito ya nufi cikin gidan. A falon ya samu Hajja da malam suna karyawa, kallon su wani ƙauna suna saukar mishi jikin jikinsa. A haka ya ja kafarsa ya nufi gurin su, zama yana kallon Hajjar tun da ya shigo ta buɗe baki tana kallon shi cike da mamaki. Dariya ya yi cikin tsokana ya ce, "Rufe bakin tsohuwa, karki cinye ni. Na koma gida mata na su ce lafiya, me ya samu wajen su?" Ta bai baki ce ta ce, "Dole na saki baki ai Muhammad. Ni rabon da na saka ka a ido na an kusa shekara 3 in ma ba ku ba." Marara ce fuska ya cikin shagwaba ya ce, "Haba Hajji, shekara 3 fa." Hararar ce ta ce, "Imana, ni na yi tunanin ma'aikatan da wasu kakannin ne." Tagumi ya kalli malam da ya kamar bai san me yake faruwa bai ce, "Malam, ka sa baki dan Allah mana. Ka yi shiru." Ba tare da ya kalle shi bai ce, "To me zan ce ma ni kuma Muhammad? Ai tsakaninku laifi ne. Tsakaninku kuma laifi ne, ka san ka yi shi ko?" Marar cewa ya ce, "Ai mun afuwa malam, dan Allah ba zan sake ba insha Allah." Sai kuma ya kasa da murya ce, "Ban san me yake damuna ba malam, ko na yi niyyar zuwa ko na kira ka sai ya ji gaba ki ɗaya raina yana ɓaci." Nugure mishi ta yaji ce tana dariya ce, "Ja'iri." Dafa gurin yana murmushi ya ce, "Ni dai yankin haƙura shi kenan." Sai da ya ɗan ci abincin kaɗan sannan ya koma gefe yana danna wayarsa. Malam ne da ya tashi ya kalli Alhaji zai tashi mu je ko? Bai yi magana bai tashi suka tafi falon da malam yake ajiye bakinsa. Da mamaki ya kalli yaran malam har su biyar zaune kowa da Alkur'ani a hannunsa. Nuna musu tsakiyar gurin malam ya ba tare da ya magana ba. Zama ya kawai, shi ma baya son ya yi magana. Rukiya su malam suka shiga mai, shi dai yana zaune yana bin kowa da ido. Sosai su malam suke masa karatu, malam yana yayyafa mishi ruwan rubutun da ya yi. Ya ajiye tun da ya ce masa zai zo. Sai da suka yi kusan awa 3 suna mishi rukiya, sannan malam ya bashi ruwan rubutu ya sha kamar zai yi amai. Turaren wuta malam ya kunna masa, kowa ya fita aka bar shi kadai a cikin falon. Sai bayan kamar minti 10 sannan malam ya koma falon, a kwance ya same shi bacci ya ɗauke shi. Murmushi ya kunna karatun Alkur'ani a wata sifika babba ya zauna yana rubutu a allo. Yana bin karatun cikin nutsuwa. Sai gab da azahar na tashi ban daki na shiga ne wanka. Ai na ji daɗin jikina. A daddafa na gyara ɓangaren na duk da ba wani datti ba. Karyawa ne nima, ne wanke-wanke sai na ɗora abinci kawai. Wajen 2 na gama na jera mishi a cikin basket. Wanka ne na shirya cikin gown mai kyau da santsi har ƙasa. Sai dai tana da tsago a baya. Hula na sa ne sannan ne make up. Ba wani mai yawa ba, na feshe turare a jikina. Hijab na sa na ɗauki basket ɗin da 'yar jakata na nufi ɓangaren shi. Ina shiga na rufe ƙofar ɓangaren jiki na barki ɗin a jikin ƙofar. Sai da na ajiye abincin a falon sannan na shiga ɗakin ina ajiye hijab ɗina. Binciken ɗakin na fara yi sosai, komai sai da na hargitsa shi. Ga yanda jikina yake rawa don ina jin tsoron ya Ustaz ya ɗaya gani ina binciken ɗakin shi. Ban san wani irin tunani zai yi ba. Duk na gaji amma ban samu komai ba. Zama ne a ƙasa ina tagumi, zuciyata sai tsinkewa take. Idona ne ya faɗa kan gadon, da sauri na miƙe na janye bedsheet ɗin. Na shiga cikin sauke katifa. Da ƙyar na sauke ta a ƙasa. Katakon da ke gadon na ture shi gefe da wani irin sauri ne baya. Ganin wasu abubuwa da suka sa ni fashewa da kuka. Wani abu ne kamar 'yar tsana an soke daidai saitin ƙirji da wasu allurai ƙananu guda uku, sai wasu alluran uku su ma a kai an soke. Ga wani abu kamar dabba, ni dai ban gane me ba. An zagaye ta da layu manya jajaye, sai kuma ƙaramin tulu wanda aka ɗaure bakinsa da jan ƙyalle. Ba inda baya rawa a jikina, da sauri na fito na ɗauki wayata na kira malam. Malam da ke zaune a falon ya gama wanke rubutunsa yana jin carbi, a hankali ya ji wayarsa na ringin. Ɗauka ya yi ganin sunan DJ. A nitse ya sallama, sai dai ban samu amsar bashi ba, kuka kawai nake yi.
Hankalin shi ne so matashi, amma da yake dattijon ƙwarai ne sai ya murmushi. Ya ce, lafiya kuwa amarya kike kuka haka? Cikin kuka na ce, malam ba lafiya ba. Wani abu na gani da na ɗasa gadon ya Ustaz, na ga wasu abubuwa masu ban tsoro, ka zo don Allah yanzu malam. Ƙoƙarin kwantar min da hankali, amma ina sai kuka nake. Da ƙyar samu ya ce na yi shiru na kwantar da hankali na, gashi nan zuwa, zai yi dabara ya sa matar gidan ta fita. Yana ajiye wayar da kalli Alhaji ya shigo yanzu duk jikinsa a sanye. Cikin fara'a ce, Muhammad, ni fa ina ga ban taɓa ganin mai ɗakin ka ba gaskiya. Murmushi Alhaji yana zama ya ce, malam to yaushe kake so na kama ita ta gaishe ka? Gyara zama malam yana jan carbi, fuskar sa ɗauke da nutsuwa da kamala. Ya ce, ko yanzu ne an yi ba ni da damuwa, ka kata yanzu kawai. Su gaisa ma da Hajja, kaga ka huta da gorinta. Shafa kai ya ce, amma malam hadda Dija ko? Girgiza kai malam ya ce, ai ita amarya ce, ta yi zaman ta kara ba ta wahala gaskiya. Ka dai ka min ita mu gaisa, Khadija din daga baya ai sai ku zo tare ko? Ba dan ya so ba haka ya ce, to malam. Yana fita malam shi ma ya miƙe ya fita motarsa. Ni kuwa kamar yadda malam ya faɗa min, leda na samu ne bismillah. Na sa wani ƙarfe da na gani a ƙasan gadon, na ɗauki wannan ya tsara na sa cikin leda, sannan na sa wannan dabbar da ban san ko mecece ba. Na shiga karanta ayatul kursi, na ɗauki tulun shi ma. Maida mishi gadonsa ne yanda na gani, na gyara na goge ko ina. Kallon filansa ne har zan wuce kawai na dawo na ɗauka na shiga bincikensa. Wani guri na zura ido ina kallo kamar an yanka kaɗan. Buɗe shi ne na zura hannu ina dubawa ko sai ga laya katuwa na riƙo. Baki na banda karatu ba abin da nake yi. Fito da shi ne ina sauƙi ajiyar zuciya, a cikin ledar shi ma na sa. Hannu na riƙe ledar don in gyara fulan, a raina kuwa cewa nake har shi ban yarda da shi. Har shi ban fita da shi ba, fita zan yi da shi. A bayan kujera na ɓoye ledar, na shiga ban ɗakin falon. Na wanke hannuna da fuskata, na dawo na zauna. Duk jikina rawa yake. Tausayin yawa Ustaz ya gama mamaye min zuciya. Ina zaune shigo cikin nutsuwa, bakin shi ɗauke da sallama. Miƙewa ne na buɗe mishi hannu ina kwaɓe fuska don ba zan iya gudun zuwa gare shi ba. Murmushi ya saki ya taho ya tsaya a gab da ni, kawai na faɗa jikinsa na fashe da kuka da na kasa riƙe shi duk iya ƙoƙari na. Ƙara rungume ne sosai yana sakin ajiyar zuciya. Yana murmushi ya ce, menene ko me aka yi wa cakulet ɗina? Turo baki ne a shiga wani ce, ba kai ne ka je ka fita ba? Ko ka tashe ni na yi maka addu'a ko? Girgiza kanshi yana dariya. Ya riƙo hannuna cikin tsokana ya ce, na ɗauka ai wani abun zaki faɗa. Sannan na san rigimar ki chocolate. Dukan wasa na kai mishi. Ya riƙe hannuna yana dariya. Sai da ya ga na saki sosai sannan ya ce, malam ne ya ce na je na kai mishi Saudat su gaisa. Duk da na so mu je mu duka, amma ya ce na bari ke sai wata rana ma je tare. Duk da na jawo shin fitar da za su yi tare su biyu, amma sai ban nuna ba, sai turo baki da nai. Na ce, Allah ya da ku lafiya. Za ka ce mun hanci ya ce, amin. Na gama miki komai na sukul, so nake ki gama a amarcin ki sai ki fara zuwa ko? Cike da farin ciki na shiga miki godiya. Bai tsaya saurara ta ba ya fita kawai. Shi da Saudar suka fita, sai wura hanci take tasowa ce a gaban Dija suka shiga motar. Ta ga dai ƙarshen iskanci tun da ranar girkinta ne, amma za su fita ita da miji su biyu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.